Tofa turkashi Muhammad Ataka tare da Alhaji Bubakar Musa Garba a cikin wani sabon shiri a gaggauce, shiri na musamman wanda ma iya kiransa da breaking news, kamar yadda za ku saurara. Masu sauraro, kamar yadda muka sani dai, a kwanakin baya wata tawaga daga ƙasar Algeria ta shigo jamhuriyar Nijar, wanda ta samu tarbo na musamman daga fadar shugaban ƙasa. A yanzu haka kuma an wayi gari ƙasar Algeria ta gayyaci shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Janar Darme Abdulrahman Tchiani. Duba ga irin tsamin dangantaka da take tsakanin ƙasar Algeria da ƙasar Mali, hakan ta sa 'yan gwagwarmaya na ta tsokaci akan wannan alaƙa ta ƙasar Nijar ɗin da Algeria, wanda shugaban ƙasar Algeria ya kiran shugaban ƙasar Nijar domin amsa gayyata ta musamman zuwa ƙasar Algeria. A don haka Alhaji Bubakar tare da Muhammad Ataka suka yi fashin baki akan wannan al'amari. Haka zalika shi ma dai a gaggauce al'amarin ziyarar shugaban ƙasar Chadi Muhammad Idris Deby Itno zuwa ƙasar Faransa, wanda ya samu tarbo na musamman daga shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron, a yayin da ƙasashen AES, Nijar, Mali, Burkina ke ci gaba da takun saƙa da ƙasar Faransa, sai gashi kuma shugaban ƙasar Chadin, yayin da yake da alaƙa mai kyau tsakaninsa da ƙasashen AES ɗin, an hangi fuskarsa a ƙasar Faransa. A don haka shi ma dai 'yan gwagwarmaya ke ta cece kuce, ke ta tofa albarkacin bakinsu akan wannan al'amari. Shin ina aka kwana, ina za a tashi kan wannan al'amari? A don haka 'yan gwagwarmayan biyu masu kishi da kuma san ci gaban ƙasashensu da ma AES baki ɗaya, a yau aka wayi gari sun yi muhimmiyar tattaunawa tare da fashin baki kan wannan al'amura guda biyu, kamar yadda za ku ji Alhaji Bubakar Musa Garba tare da Muhammad Ataka a cikin wannan kafa ta mai albarka. Fatan mu dai har kullum Allah Ubangiji ya tashe mu alkhairi ya kuma yi mana gamdakatar. Mai sauraro, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar mu TV, maso ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a yaushe. Haka zalika maso kai mana comment, sharing domin amfanuwar al'umma, domin wannan muhimmiyar tattaunawa ce da kuma fashin baki kan al'amuran da suke kaiwa suke komowa. Masu sauraro, da wannan zan ce ai sauraro lafiya. Alhaji Bubakar tare da Muhammad Ataka, gare ku.
To, wannan shiri ne na musamman. Shiri ne na musamman jama'a, saboda shi ne muke cema da harshen Ingilishi breaking news. Labari ne a gaggauce, fashin baki ne a gaggauce. Saboda kusan da wani abu a yau, matsayin da muke mu 'yan gwagwarmaya, a yanzu dai ni Muhammad Ataka da Alhaji Bubakar Musa Papa. Muna da nauyi musamman guda biyu wanda a yau yana bisa kanmu a matsayinmu na 'yan ƙasa. Na farko shine tsare lafiyar ƙasarmu. Ganin duk abin da zai zo ma ƙasarmu wanda ba daidai ba ne, mu yi maza mu faɗi. Abin da muka iya mu yi mu kare ƙasarmu bisa bala'i, bisa duk wani abu ya kamata mu yi. Idan muka ga wani abin da bai kamata ba, babban nauyi ne a gare mu mu zo mu hoto mu faɗi. Wannan shine wani nauyi ɗaya wanda ƙasar mu ta aza mana. Na biyu, wannan magabata, ganin irin hanyar da suka ɗauka, musamman General Abdurrahman Tchiani, hanyar da ya ɗauka a yau, ya kamata duk abin da muka gani wanda ya kamata mu gaya masa, sai mu yi maza maza mu huto mu faɗi, ko da lokacin waton shirin namu bai zo ba, musamman shirin nawa na mu lura mu gane ko kuma filin tokaji. Sabilin haka ne a wannan ranar ta Talata na yi kiran Alhaji Faffa, saboda muna da fashin baki bisa magana guda biyu wadda maza maza ya kamata mu san ina aka kwana, me ya kamata a yi. Magana ta farko ita ce al'amarin wato hulɗa tsakanin jamhuriyar Nijar da ƙasar Algeria. A kwanakin nan Na farko dai ku gafarce ni jama'a, ban yi gaisuwa ba, ban gaida ku ba saboda abin ya zo da zafi. Alhaji Musa ma yanzu na kire shi. Alhaji Musa, barka, ka gafarce ni saboda abin ya zo da zafi. Barka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Muhammad Ataka. To, da fatan an wuni lahiya da kai da iyali duka kuna lahiya. To, na gode da wannan gaskiya tuntuɓa da kamuni a cikin gaggawa, a cikin bazata. To, amma kamar yadda ka faɗi, tun da yake hakki ne a gare mu a yanzu a matsayin mu na 'yan ƙasar Nijar, duk wani abu wanda muka gani zai iya kawo ci gaban ƙasar mu, to za mu hoto mu tsokaci, kuma duk wani abu da muka ga zai iya kawo 'yan abubuwa na cikas, to za mu hoto kuma mu ba da shawara ta ga hanyar da ya kamata a bi domin mu ga wannan tahiya tamu ta revolution ta tabbata, kuma ƙasar mu ta samu incin kanta ta kowane fanni. To, shi yasa kai ma da ka tuntuɓo ni nace to babu laifi, duk da ina cikin karamcin lokaci, amma nace to ba damuwa, za mu iya yin a gaggauce wannan breaking news kin da ka ambata a yanzu. To, Allah sa mu dace.
Haka hulɗa tsakanin Jamhuriyar Nijar da Alger abu ne wanda a yau ƙasar Nijar tana cikin matsayi wanda ban sani ba da Hausa ake cewa elle est entre le marteau et l'enclume. Ka gane ko? Saboda a yau a Nijar hulɗar da ke gare mu tsakaninmu da Algeria akwai amfani na bisa kan al'amarin tattalin arziki, akwai hulɗa ta makwabtaka, ta diplomasiya da ke tsakaninmu. Aka wayi gari, Alhaji Papa, Nijar tana cikin haɗin gwiwar ƙasashe na AES, wanda sanin kowa ne a yau Mali da Alger kamar kare da mussa suke. Abin da ya sa na ɗauko wannan abin a gaggauce, Alhaji Musa, mun ga 'yan gwagwarmaya na ƙasar Mali sun fara kucece-kucece saboda shugaban ƙasar Alger ya fito a kwanan nan. Ya ce akwai hulɗa tsayayya tsakaninsu da Jamhuriyar Nijar, kuma yana hulɗa da ƙasar Burkina, amma ƙasar tsakanin shi da Mali babu hulɗa ta kirki. Har ma ya ce waton zai gayyaci shugaban ƙasar Nijar, waton General Abdurrahman Tchiani, ya tafi Alger. Wannan ya sa ya kamata mu yi fashin baki mu gani alheri ne shugaban ƙasar mai tahi, wani irin amfani ne muke ci, wani irin amfani ne ƙasashen AES suke samu idan Nijar ta kulla hulɗata ta musamman tsakaninta da Alger? Tambaya ta ta farko, Alhaji Musa Abubakar.
To, alhamdulillahi Muhammad, Allah saka ma da alkhairi da wannan tambaya da kai a game da wannan alaka tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Algeria, ko kuma hallo kuma da alakar Mali da ita da Algeria. To, kamar yadda ya zo a cikin kamar duk abin da yake tahiya na diplomasiya ta duniya, wata ƙasa duk in kaga ta haɗa diplomasiya da wata 'yar wata ƙasa bisa kan abin da ita za ta ribanta ne, shi yasa ake haɗa diplomasiya. To, a yau kamar yadda ka faɗi, mun sani da Mali da ita da Algeria akwai takun saƙa tsakaninsu. Kuma baya bayan nan abin da ya kawo ma halma aka yanke alaka ta diplomasiya shine wannan jirgi na Mali da aka bige na drone kinsu, wanda Algeria ta bige shi. To, wannan shi yasa duka muka kirawo jakadodinmu, sai aka samu wata baraka ta diplomasiya tsakanin ƙasashen AES da ita da Algeria. To, a yanzu a shekaran jiya, wannan sati 2 da suka wuce ina gani, akwai wata babbar tawaga da ta zo daga Algeria ta zo Niger da minister kinsu na petrol da sauran dai makarrabai da dama sun zo nan, har ma sun zo an karɓe su a fada ta shugaban ƙasa mai girma General Darme Abdulrahman Tchiani. Ya karɓe su, ya zo sun gaisa, kuma sun zo sun faɗi manufarsu, abin da ya kawo su. Duka sun yi bayani a game da suna so a tahiyar da wannan hulɗa wadda take tsakaninmu da mu da Algeria bisa kan akwai wanda ake ce ma Trans-Saharan Pipeline, wannan gazoduc kin wannan. To, wannan gazoduc kin kuma projet ne wanda kafin a kafa AES wannan projet kin yake. Da projet kin za a yi concretize kin shi ma abin da ake hasashe kamar la 2027 haka ake so, tunda tronçon kin na Najeriya yawanci duka sun ƙare, abin da ya saura Niger da Algeria ne. Kuma su ma Algeria suka ce za su taimaka don a samu a ida wannan tronçon kin ya shiga, in ya so a fara wannan harka ta gas wanda zai huto daga Najeriya. Shine gashi da suna Najeriya, ina ga wuri daga Najeriya zai huto zo Niger, in ya so shiga Algeria. Shi zai ba su dama su samu kuɗaɗe na shiga, wanda tun da kasan tun da aka yi yaƙi na Ukraine da Rasha, akwai wanda ake ce ma wani pipeline nan wanda Amurka suka je suka fasa, na Rasha ne, wanda ke bi ta Alman ya fita ba Europe gas. To, Amurkawa he suka fasa shi Don su kawo gurɓata ta tattalin arziki na Rasha, saboda in baka da arziki kenan a cikin yaƙi, ka gani za ka yi rauni. To shi yasa suka tafi wannan, suka fasa wannan pipeline kin, wannan bututun nan na Rasha na ƙasar ruwa wanda yake ya tafi daga Almanya, Almanya kuma ta ba Europe gas. To kenan an samu wani akasi. To shi yasa su kuma yanzu suke gase in opportunity nasu, wata dama ce wannan gazoduc kin nan transsaharien ya samu ya fara bulala. In ya so su kuma yanzu daga Algeria kenan sai a riƙa ba Europe gas, tunda Europe tana buƙatar gas, ka gani. To wannan projet ne wanda ya jima, ba yau ba ne, tsohon projet ne, tsohon projet ne. To wannan projet kin, ka gani, lokacin da aka yi wannan matsala da aka samu da Mali da ita da Algeria, sai aka dakatar da shi, aka ce a dakatar da aiki tun da gashi yanzu abin da ya faru, an samu matsala ta diplomasiya aka wannan kinsu. Da akwai ɗalibanmu da aka tura can Algeria su ta yi su yi karatu da a koya musu a bisa kan fanni na mai, yanda ake harka ta mai da sauransu.
Da Dakata, dakata, dakata.
kuma akwai
Shi wannan bututun aka yi kafa faɗi, ka ce ƙasashen Europe za su ci amfaninsa. Su ne a yau ka san ina ji Rasha ke basu. Kuma sanin kowa ne a yau mu Rasha, Allah ke kama mana da kuma Rasha take kama mana. Su Europe kinnan da ake ƙoƙari wannan bututun a ida su ci amfaninsa. Ka san kuma su ne makasudin matsaloli da muke samu ƙasashen Turai, Europe, ba Rasha ba. Ban sani ba in ka fahimta da abin da nake nufi. Wato wannan oléoduc da ake so a yi tsakanin Niger da wanda zai biyo wa Nigeria, Niger, Algeria. Wanda zai ci amfanin shi shine ƙasashen Turai, Europe, wanda su ne a yau suke nan suna neman gallaza ma gwamnatocinmu. Ban sani ban ka fahimta, Alhaji Musa.
Eh, na fahimce ka. Ai a bisa kan haraka ta harkar tattalin arziki, ai babu zancen, ka gane ko, a ce wai Europe za ta ci amfanin ta. Amfanin ta ai ba banza ba za mu basu. Ai sai da musu zami, mu kuma mu samu kuɗin shiga. Yanzu ba tsakanin Ukraine da Rasha ba suna faɗa, amma faɗan wanda suke ai bai hana ba a yanzu haka akwai bututun Rasha da yake kuce ta Ukraine, kuma hallo har yanzu ƙasashen Europe kin suna ma Rashan yaƙi, amma kuma suna sayan gaskin na Rasha. Ka gane da wannan. Abin da ake cewa en matière de géopolitique, on n'a pas d'amis, on n'a que des intérêts. A harkar alaƙar ƙasa da ƙasa babu wai zancen wani san rai ko wani abu, a'a, kowa abin da da shi ne. Tunda yanzu wannan guerre économique ce su waɗannan Turawa suke mu, kuma su da kansu ba za su so wannan pipeline kin ya fita, duk da su za a saida ma, su za su so su kwashe shi ne, su sace shi. Mu kuma yanzu kamar so ne muke ya kasance namu ne, za mu saida mu samu kuɗin shiga, ka gane. To wannan shi yasa ai duka 'yan ta'adda da suke kawowa dan a hana partenaire su zo su yi investir ne a cikin ƙasashen mu suke ka 'yan ta'adda. To amma Algeria, tunda daman kafin mu yi wannan alaka ta AES, wannan gas kin, gazoduc kin akwai shi, kuma akwai traité da muka yi sun yi da mu da su kenan. Quel que soit duk wani irin abin da zai faru a yau, bai kamata ba a ce shi an tseda shi. Kamar na Benin wanda aka yi pipeline na Benin, ai akwai traité da aka yi sun yi da Shinuwa da Nigerian da Benenuwa duka suka sa hannu, wanda quel que soit alpha, quel que soit irin abubuwan da za a samu na tashin hankali, wannan man dole za a bar shi kuce. Benin ba ta da incin da ce wai man mu ba zai tafi ba, dan saboda an yi kudeta a lokacin da suka ce a yan muman suka ce a yi arrêté, tunda an ce ba za a buɗe frontière ba. To dan haka su ma sun hana wannan mai ya bulala a can, har aka samu, ka gane ko, cece kuce tsakanin wannan, har suka tsaye da waɗansu personnel kin namu wanda suke kula da harkar mai a can Benin, har sai da aka je aka samu aka sasanta aka sake su.
Haka.
Kana tuna da wannan?
Ina tuna da wannan, Alhaji, ina tuna da wannan, ina tuna da wannan. To shaka.
Zan zo maka, na zo maka ne yanzu. A farsa akwai wannan kuma contrat da muka yi sun yi da Sonatrach ta ita Algeria, wanda Sonatrach kin nan akwai wani bloc da ake cewa na Kafra, wanda su ne muka ba wannan kwangilin, su za su zo wannan da su za mu yi aiki su Algeria. Akwai complexe pétrochimique na Dosso da aka ce za a yi, wanda zai ba matasa da yawa aiki a Niger. To ka gani, mu kuma a yanzu muna cikin harka ta crise économique, ana mu guerre économique. To kenan ba tsaya ba za mu yi a yi continue a ce ko hostilité za a riƙa yi, kuma hallo gashi nan économique mu tana ƙasa. Muna so mu samu abin da mu ma za mu samu mu dan yayyafa ma 'yan ƙasar mu ruwa, ka gane ko, a bisa kan ci gaban ƙasar mu. Ba tsaya ba za mu yi haka nan.
Haka.
Wannan kuma alaka Ta Algeria da ita da Niger za ta taimaka a samu a sasanta ita Mali da ita da Algeria. Ita ce wannan hanya ma nake gani mahi a'ala wanda su 'yan uwanmu da in sun gane wannan ba wani abu ba ne wanda yau za su zo su ce a'a, dan menene alaka tsakanin kuma hallo Niger da Algeria.
Haka to, ai nan ne dama nake so kuma ma tambaya. Ko da yake ka sani su sun tuntuni sun huto. Mu akwai abin da muke tsinkaye, shine mu ma rayuwar ƙasar mu, ko ba gaskiya ba? Lalle ba dan muna cikin haɗin gwiwar ƙasashen AES ba, za mu yi watsi da duk wani amfani wanda shi ne zai fidda mu cikin talauci, zai fidda mu cikin matsala. Wannan ba zai sa ba mu gauce ma wannan hanya. Tuntuni su Alhaji Bubakar, 'yan gwagwarmaya na ƙasar Mali, na ɗauko ɗaya daga cikinsu mai yin Faransanci, kasan shi, ana ce mishi Isa Jawara, ya zargi zancen cewa ma wai shi shugaban ƙasar Algeria yanzu ya zama mutum mai neman raba kan ƙasashe AES, har ma ya ji labarin wato an gayyaci shugaban ƙasar Niger, General Abdurrahman Tchiani. Kafin baka damar magana, bari mu saurare shi, yana yin minti 1 da minti 1 da second 30.
8 février 2026, Peuple d'Afrique, recevez nos salutations. Très rapidement pour essayer de répondre à Tebboune. Parce que sa politique de diviser pour dominer les pays de l'Est ne passera pas. Nous savons que Tebboune est en mission également. Et nous savons que malgré certaines difficultés diplomatiques entre la junte française et la junte algérienne, les deux pays sont toujours d'accord pour continuer de collaborer au niveau de leur service de renseignement pour étouffer les pays de l'AES. Ça, nous le savons également. Donc Tebboune, c'est pas avec les mots qu'il va essayer de nous endormir. Et encore plus grave, toujours dans sa tentative de vouloir diviser pour mieux dominer, Tebboune dit inviter les présidents du Niger. Premièrement. Deuxièmement, il dit qu'il a de très bonnes relations, de bonnes relations, il n'a pas dit très bonnes, bonnes relations avec le Burkina. Et il dit qu'avec le Mali, il est en rupture et il a avancé des causes, des arguments. En fait, Tebboune essaie de manipuler simplement. Il ne tient pas debout, lui-même, il est perdu. Parce que nous savons, c'est qu'il oublie les peuples d'Afrique subsaharienne. Ils ne sont pas plus à l'époque d'antan. Il dit évoquer les histoires entre les deux pays. En évoquant les histoires entre les deux pays, il doit savoir que le Mali a beaucoup contribué pour l'indépendance de l'Algérie. Et l'Algérie ne doit pas aujourd'hui empêcher le Mali de remporter sa guerre de souveraineté contre la junte française.
To madalla, wannan shine Isa Jawara. Alhaji Bubakar Musa, kaji shi, kaji dai abin da yake faɗi. To mu kuma a matsayin mu ma wanda muke gwagwarmaya saboda amfanin ƙasar mu, ya cancanta mu jawo hankalin shi, mu jawo hankalin su 'yan ƙasar Mali cewa wannan bai hana ba. Yanda ka faɗi, in komo baya abin da ka faɗi, Niger tana iya zama gimshiki wadda ta iya kawo gyara wato hulɗa tsakanin Mali da Alger.
Yawwa, na ji bayanin shi a abin da ya faɗi. Saboda menene abin da nake so shi ya gane? Yanzu wannan hostility kin hal yaushe ne za ta ƙare? Yanzu bai ya gani yadda siyasar duniya take tafe yanzu, yadda ake ta yaƙe-yaƙe da sauransu, yadda kuma duka guerre économique ce ake mun. Mali yanzu da su da China, China ta buɗe, sun buɗe site abin ne na lithium guda biyu wanda China take aiki da su, tana hudda musu wannan lithium. A wani lokaci mu China mun samu matsala da China bisa kan zagon kasa su ma da suke mumu a game da man namu, wanda akwai waɗansu abubuwa da suke yi na rashin gaskiya, wanda hala 'yan ma aka tsaida abubuwan da su 'yan China suke, aka yi wannan kin le trois DG nasu da sauransu, aka wannan kin su, aka ce to su bar ma Niger kin, tun da gashi tun da har ya kai a 'yan moman su China suna haɗa kai da kwaran shi bisa kan harka na ta'addanci, suna biyan ransom. Kenan su babu ruwansu kenan, in terrorist ma za su iya épargner kin su su cutar da Niger za su yi. A lokacin nan ne ai shugaban kasa ɗan taka musu birki, ya ce wannan tahiya ba irin wacce bace da ku saba da 'yan siyasa. In dai muna fitan mu za ku yi, kun gani muna so mu yi alaka da ku, amma a yi alaka ta tsakani da Allah, babu cuta. Ka gani, wanda har suka tafi suka je suka yi libe wannan, suka ba da kuɗin ransom na 'yan ta'adda su 'yan China a notre insu. Ka gane ko? Aka yi wannan, amma duka daga ba aka yi dévoiler kin abubuwan da suka yi. To yanzu sun Mali sun buɗe wannan kin lithium guda biyu, mine na lithium tare da Maliyan, suna aikin tsakanin da Allah, suna samun kuɗaɗen, suna abubuwan su. Kaga mu a lokacin da muka tsaye da wannan abubuwa da China, ai mu ce ba a'a, Mali ke da me zaki ci gaba kina aiki da China a bisa kan kaza, ga cutar da China ta mu kaza kaza, ga matsalar mu da mu da Najeriya, abubuwan da yake faruwa da mu da Najeriya, on gère ça. Ka gane ko? Tsakanin mu da Najeriya muna.
Abubuwa da Najeriya ce ce ku ce wataran, amma ka gani ba mu taɓa ba damuwa mu ce su dami ba su shigo ba. To abinda shi l'intégration économique tsakaninmu da mu da Algeria, ita za ta taimaka masu Mali kin in sun sani. Dama a can baya lokacin da aka buge drone kenan, na huto na wani fashin baki, in kana tuni, waɗansu wanda ba su gane ba, har kai ma na kwatanta maka, nace kaga ga abin da ke faruwa, ga abin da ya kamata mu yi la'akari da shi. A yau hanya mafi sauƙi wanda za a daidaita Mali da ita da Algeria, ƙasashe guda biyu ne, shine Rasha da Niger. Saboda Rasha partenaire kin Algeria ce, kuma partenaire kin AES ne. Kuma mu da kanmu yanzu muna da une bonne relation avec l'Algérie. Kenan da kamata su Mali su gane da wannan projet na gazoduc ya yi prédate kin ya riga yi, kamar a lokacin ma kafin mu yi confédération ta AES akwai shi, kuma akwai traité da aka yi sun yi, an yi sun yin traité. Quel que soit abin da ya faru, wannan projet kin bai kamata ba a dakatar da shi. Kamar yanda na suna Benin, wanda yau dan an yi kudeta, Benin ba ta da inci ta ce wannan pipeline kin namu ba zai gudana ba ta garuwa ba, yanda za a yi su saida shi. Amma suka yi tante, daga baya suka komo sur de bons sentiments, saboda China ta je ta musu magana, saboda akwai intérêt kin China a ciki. To ka gani, to a yanzu cewa wai mu dan za mu tafi ko shi Abdulmajid Tebboune, president kin Algeria, na gan shi a wani site na Algerian da aka sa wani interview kin shi ne da ake na manema labarai, 'yan jarida. A wata so guda iya fitowa shi Tebboune ya zo don na manema labari, a zo don ana abin ne gashi da suna point de presse kwa, a tantambaye shi. To shi ne ya magana a nan, sai ya ce iya sa ran iya so ya gayyaci shugaban ƙasar Nijar, saboda suna da alaka mai kyau tsakaninsu da su da Nijar, kuma suna da projet da méga projet tsakaninsu, tunda ganyen ganyen ne. Kowa iya diba Algeria, abin da yasa a yanzu suka gani ba za su biya ba wannan, gara su zo saboda intérêt su ne, kuma intérêt kin Nijar ne, kuma intérêt kin AES ne. In su yan AES kin sun gane, su yan Mali sun gane intérêt kin su ne, parce que wannan za ta bada dama intégration économique za ta sa a samu a sasanta Mali da ita da Algeria, saboda Nijar ba za ta taɓa yarda a cuci Mali. 'Yan Mali sun san da haka nan. Kenan da haka wannan alaka ta Algeria da Nijar ya kamata su yi maraba da ita, saboda ita ce za ta buɗe wata hanya ta diplomasiya sabuwa tsakanin Mali da Algeria dan a sasanta su. Saboda Algeria kin ga yanzu gashi wannan Malikin matsalar da kuke da ita zai ta kamu cikas a cikin tafiyar da ake yi. Da haka muna so da ku da Mali ku zo ku zamna a saman teburi, me matsalar, a zo a diba a gyara. Matsalar Mali da Algeria ita ma matsala ce ta harkar intérêt, kowa intérêt kin shi ke défendre. Mali abin da suke défendre suna da gaskiya, kamar gani suke Algeria, tunda yawanci 'yan ta'adda a Algeria suke yi siya da agali su waye a can suke musu abubuwa. Zon raison suna da gaskiya. To amma yanzu yanzu za a yi a kawo ƙarshen wannan abin, dole sai an zo an zamana. Duk yanda za a jima ana yaƙi, ƙarshen ta dai sai an zo teburi na diplomasiya don a samu a warware matsalar. To in an ce kuma hallo ba za a zo teburin diplomasiya, ko akwai wata hanya wadda za a iya bi a sasanta su, aka ce kwata-kwata ita Algeria ba za a raba da ita ba, za a yi ba tafiya da ita.
Abin bai ana Eh, ba za ba, gaskiya ne Alhaji.
ka gani kuma matsala.
To yanzu kafin mu rufe wannan shafin, muna da shafi na ƙarshe, shine na Chadi. Kafin mu rufe wannan shafin, ka shi dai kai da kanka ka faɗi. Shugaban ƙasar Algeria ya ce yana buƙatar ya gayyaci shugaban ƙasar mu Abdurrahman Tchiani. Alhaji Musa, ana sauraron mu ko ina. Ka gane ko? Kuma duk da sauraron da ake mana, muna da ra'ayi da zamu ba gwamnati. Ka gane, ni dai a gani na ban san abin da kai ka gani ba. Ban san wace irin diplomasiya ya kamata mu yi ba. Ni dai a matsayina ba na so in ga shugaban ƙasa ta ya ɗauki jirgi ya tafi Algeria. Ka gane ko? A cikin lokacin da muke, ya ɗauki jirgi ya je, an gan shi ya sabka, Tebboune ya tarbe shi. Ka gane ko? Ni dai a matsayina ɗan gwagwarmaya wanda yake bayan wannan mulki na Tchiani, wanda yake bayan CNSP, ba na fatar ganin Tchiani a daidai wannan lokaci ya ɗauki jirgi ya tafi Alger. Amma kuma wataƙila akwai hanyoyi da ya kamata a bi. Ko ba gaskiya ba, Alhaji? Bismillah.
To, Muhammad, yanzu shi wannan gayyata da aka ma shugaban ƙasa zuwa Algeria, wannan wani abu ne wanda duk abin da ka san yanzu shi shugaban ƙasa zai yi, sai ya yi consulter kin waɗannan shugabannin ƙasa guda biyu na AES, shine Ibrahim Traore da Assimi Goïta. Saboda tahiyar ce ake tare ta confédération. To zai iya gaya musu ga abubuwan da yake tahiya, kuma ga hanyar da ake bi.
Ko su ma Mali kin da Algeria dan a sasanta su. Ba tsaya ba za a yi kullum a cikin ana ta yaƙi, ana ta yaƙi. Duk yaƙi sai ya ƙare bisa kan teburin diplomasiya. Mu kuma yanzu ga abokan adawa sun mu yawa daga ko ina. Yanzu shugaban kasa, tun da ka san wancan karan délégation kinan ta Algeria da suka zo, akwai maganganun da za su yi bayan hoge wanda ni ban sani ba, ka gane ko? Za su yi maganganu, délégation kinan da suka zo na minister kinsu na petrol, shine Muhammad da gashi da suna Arkab, da suka zo da shi da délégation kinshi duka suka zo aka gangamu aka yi magana. To na san a nan ma za su dan yi magana a game da sa ran tana yiwuwa su gayyace su zuwa Algeria ko su gayyace shugaban kasa zuwa Algeria, shugaban kasa Tebboune ya gayyace shugaban kasa zuwa Algeria. Za su dan tantamna a gani yaya ne abubuwan suke tahiya. To wannan ni gaskiya ban sani ba kuma, amma kai kamar damuwar ka na cewa tahiyar tashin in ya tahin a yanzu kana gani kamar bai dace bai tahi, me yasa kake gani bai dace bai tahi?
A ni a gani na bai dace ba, saboda mi? A gani na bai dace ba saboda muna cikin lokaci wanda tuntuni a yanzu ai ka kare magana kuma. Tunda ka gane su waɗanga guda uku, Abdurrahman Tchiani, Assimi Goïta da Ibrahim Traore. Ɗaya bai tashi yayi wani abu biyun ba su sani ba. Ka gane ko? Na fi da shakka kafin ya ce ya ɗauki jirgi ya tafi, ai sun sani. Kuma Alhaji Musa, na yarda da shugaban ƙasa ta, ka gane ko? Abinda wannan bawan Allah yake yi sai dai mu sa ido mu yi kallo, amma tilas ne mu mu fito mu yi magana, amma tuntuni shi ya san abin da zai, ka gane ko? Wannan shine ni dai a gani na, ni dai bana bayan ya tahi, kuma za mu yi jira mu gani. Diplomasiya, kai da kanka ka ci a lokacin da na same ka a baya a waya ba a live ba a yanzu, ni zancen cewa wani lokaci ana iya kamar ganin minista na harkokin waje al'amarin diplomasiya mu ya kamata ta huto wani lokaci ta dinga magana ko kuma ta dinga yin wasu ababe, ka gane ko? Maimakon mu mu huto mu yi irin wannan magana mu ce a ga shugaban ƙasar mu ba maso ya tahi.
Eh, to ka san kama abinda harkar diplomasiya wata harka ce wadda, ka gane ko, wataran dole sai ana akwai ababen da ba za a huto ba hili a zo a gai. Akwai ababen da ya dace in akwai increase wadda take vraiment ka a sa mutane cikin confusion, ya kamata a huto sai a yi bayani. Me kamar yanzu a bisa kan irin wannan gayyata da aka ma shi shugaban kasa zuwa Algeria, wannan kamar yadda na ce maka za su tantama tsakanin shi da waɗannan shugabanni na AES. In ya cancanta shugaban kasan ya tahi, sai ya tahi, babu wani tashin hankali a ciki, gayyata ce aka mishi. Kuma le fait a mishi gayyatar ya yi decline, ya ce ba zai tahi ba da saura, kenan ka gani kenan kamar har akwai yanzu, har yanzu dai akwai wani tension kenan. Su Algeria sun zo sun miƙa hannunsu na a shirya, mun kuma mun kiya saboda muna gani in muka tahi za a ce a gashi nan mu muna huce AES, mun yi kaza, tunda akwai yan uba yanzu jiya waɗanda suke so su ga AES kin ta rabu, tunda shi yanzu ta watse, tunda shi yanzu wancan shi na Mali samarin nan, kaga maganar da yake déjà ya fara ba da wannan cewa a shi Tebboune iya nema don yayi diviser kin AES ne da sauransu, ka gani?
Haka ne.
Don to haka duka kenan kaga déjà waɗanda suke bibiye shi za sa wannan akan sa. Yanzu daga an ga shugaban kasa tashi haka ya ce a ce to ba ga ci ba magana da ake gai, ai kasa kaza yanzu ga ta nan tana so ta kawo matsala a cikin tahiyar AES da wani wane ne. Don to kaga mu harkar mu wataran ta bakake kullum akwai mamaki ne gare ta, saboda nasaru irin waɗannan ababe iya faruwa tsakanin su. Harkar drone, Turki ta taɓa halbe drone kin Rasha, amma da ta halbe drone kin Rasha bai sa ba Rasha da ita da Turki suka yi ta faɗa, suka yi ta faɗa har wajen shekara guda ko wani. Wannan abin tsakanin su hanyar diplomasi suka bi, suka je suka mance da wannan matsala ta drone, ka gane ko? Putin bai ce ba zai kai ma Turki yaƙi, duk da Putin iya da armada wadda iya ya kai ma mai ma ya je ya yi ƙarfin Turki in dai a bisa kan sur le plan militaire ne. Mai Turki wannan Putin bai yi ba wannan, ya bi sagesse, suka bi diplomasi aka kare wannan matsala. To su ma haka ya kamata Mali da ita da Algeria su yi. In rama drone kin ne za a yi ta ga hanyar Niger, in an tafi an zamana, to yanzu wannan matsala ta Mali kakani ya kamata a zo ƙarshen ta. Mali da Algeria matsalar su shine Bassin de Taoudeni, wanda akwai reserve babban petrol. Kenan yanzu Bassin de Taoudeni kin nan, au lieu da mi ta faɗa wannan faɗan, mu maida shi gashi da suna wata opportunity wadda za mu samu mu haɓaka tattalin arzikin ƙasashen mu, tunda yanzu gashi nan kun ga yadda duniya ta rikice. Yanzu ko Mali ko Algeria ko Niger, in muka ce hostilité za mu shiga, ba za mu ci nasara ba. Ƙarshen ta za mu ba abokan adawa su zo duka su ruguza ƙasashen kuma su sace arzikin. Gashi na a gaban mu mun tsaya muna ta faɗa, muna ta faɗa bisa kan wannan abin da ya kamata mu zamana a teburi na diplomasiya, kowa ya samu ganyen ganyen. Yanzu in an yi wannan gazoduc transsaharian kinan zai taimaka ita Mali Yanzu bassin de Taoudeni kin nan, tunda dama sun taɓa yin contrat da Algeria 2006 a game da bassin de Taoudeni kenan, sai a zo a taso a yi resuscitate kin shi wancan tsohon contrat kin nasu, sai a gama wannan gas kin na Mali da na Niger da na Nigeria da na Algeria. Shikenan, kaga yanzu wannan Sahel kin nan mun maida shi wani guri centre na inda kawai gas zai riƙa huta. Muna ba European, European sun koma ƙarƙashin mu kenan. Ka gani yanzu économie kin ƙasashen wannan duka zai haɓaka. Mu yanzu muna cikin matsala ta tattalin arziki, amma ga hanya, opportunity da gare mu wanda za mu taimaka tattalin arziki mai haɓaka Niger, saboda muna da matsaloli da dama wanda ya kamata a ce shi shugaban kasa ya san yaunin da yake saman shi, ya sani. Parce que duk abin da zai yi zai intérêt kin Niger kuma zai diba shi ma, tunda yanzu kowace kasa daga ciki kowa iya diba intérêt kin na ƙasar, abin da zai haɓaka. Yanzu Mali wannan kin lithium guda biyu suka yi da 'yan China, suna tahiyar su tare, Barrick Gold sun maido su suna abubuwan su. To mu kuma projet kin mu sai 'yan méga projet qui date de longtemps, aka yi arrêté kin shi saboda wannan affaire kin ta drone kin wannan. To a yanzu abin ana so a samu dai a samu dégel, a samu a yi réchauffer kin wannan relation diplomatique kin, dan saboda harkar économie mu ta ci gaba. Kuma wannan intégration économique ita za ta taimaka a haɗa kan Mali da ita da Algeria. Wannan in aka bi wannan hanyar, wallahi sun matallahi wannan faɗa na Mali da Algeria za a ka ƙarshen shi in aka bi ta ga Niger. Saboda Algeria ta san tana da intérêt jiya a Niger, kuma ta san Niger tana cikin AES. Kenan babu yanda za a yi wannan alaƙar tata da Niger za ta taimaka ma Mali. Abin da nake so su gane.
Haka shine.
Niger za ta taimaka ma Mali sosai. Nan ka gani abu kan wannan abin shine nake so su gane, mu riƙa ɗaukan kwatankwaci ga waɗannan ƙasashen Turawa. Ba tsaya ba ake kullum a yi ta yaƙi, ana ta hostilité, ana ta babatu na baki da sauransu, kaza kaza kaza. A yi ta yi. Kaga Rasha da Ukraine, na baka misalin su, har yanzu akwai gazoduc tsakanin Rasha da Ukraine. Rasha da Ukraine ba ga musu faɗa, to barantana Mali da Algeria. Ka gani, Rasha da Ukraine.
Kwarai ko, na gane, na gane Alhaji. To yanzu ka gane, wataƙila ni da kai da muke wannan maganar, wataƙila ma akwai diplomasiya da ake nan ana yi, wato diplomasiya wataƙila tana nan tana aikinta Niger, tsakanin Niger, Mali da Burkina, AES kin. Wataƙila mu an gwagwarmaya, ka san wani labarin bamu da shi, bamu da wani labarin. Wataƙila su a daidai wannan lokacin suna nan suna yi.
Derrière wanda ba mu sani ba.
Ba mu sani ba.
Amma in ya cancanta shugaban kasa ya tafi Algeria, ni ba ni ganin wani tashin hankali a cikin shi, ba ni ganin wani damuwa, ba ni da wani damuwa. In kuma bai cancanta ba ya tahin, to kuma shugaban kasa na yarda da shi kamar yadda kace, ya san abin da zai gyara AES, ya san abin da zai iya ya yi rapprocher kin waɗannan ƙasashen guda biyu da Mali da Algeria. Shugaban kasa il est le mieux placé a yanzu, na faɗe shi a can baya. Il est le mieux placé ne ya haɗa kan Mali da Algeria, babu wani wanda ya isa. Ni na san Algerian yanda suke son wannan haraka ta gazoduc kin nan transsaharian, ba yau ba. Ils comptent beaucoup sur ça. Kenan ba za su yarda ba saboda wani abun wani drone. Wallahi za su iya cewa to a zo a zamana, drone kin nan za mu biya, kuma yanzu harkar yadda a gali za mu zo mu yi magana, mu mishi magana. Imam Ko za mu zo mu mishi magana, yanzu gashi za a zo a gyara.
A gyara.
Yanzu voilà, abun wannan yake son kin wannan abun da muke muku za mu fasa. Wallahi in suka yi haƙuri suka bar shugaban kasa ya shiga wannan abun ku, wallahi zai ka ƙarshen wannan, zai haɗa Mali da ita da Algeria, kuma hallo mu samu tattalin arzikin mu na Sahel kin nan ya kasance santin, ya kasance yadda shugaban kasa ce iya so mai da Sahel kin nan wani abu sansani na inda haɓaka tattalin arziki wanda 'yan ƙasar za su zama a ƙasar su su samu opportunity da komi, prosperity da komi ta tsaya wule da a ce kawai an kama terrorism da sauransu.
ya tashi
Algeria za ta iya taimaka mu ko harkar terrorism kin da saura, inda tunda tana son alaƙa ta da Niger, ba za ta so ba Niger, ka gane ko ta samu matsala.
Na gane, na gane papa, za mu ci gaba. Na gane. To yanzu dai kawai dai yanda muka tsaida, shugaban ƙasa yana da wuƙa, yana da nama, kuma mun yarda da shi, kuma mun cika aikinmu. Ka yi matuƙar ƙoƙarin ka Alhaji, ka faɗi, ka faɗi, na faɗi, na faɗi ra'ayina, ba na so ya tahi. Ka faɗi ra'ayinka, ka ce, ni kuma na ce na yarda da shi, shi zai tankaɗe rere, ya sani, ya san abin da yake yi. Kuma ka faɗi ka ce waton amfanin Niger, wallahi shugaban ƙasa Général d'armée Abdurrahman Tchiani, président de la République, chef suprême des armées, ka gane ko, chef na révolution ta Niger, in aka bar shi yana iya kawo waton gyara tsakanin Mali da Algeria. Za mu shiga shafinmu na biyu.
Ɗauki numfashinka ba. Zan ɗan ƙara wani abu kaɗan, minti 2 da Allah. Yanzu ka gani Mali da ita da Senegal, ba shekaran jiya ba Haraka bisa kan harkar teku na Senegal da sauransu, yanzu za su samu accès a gashi da suna à la mer da sauransu, saboda harkar wanda dan su samu su ma samu wani corridor wanda za su samu économique su ta haɓaka. To mu ma kamar haka nan ne. Kaga ai mu yanzu Niger ba za mu ce ba don tunda Senegal suna cikin sai yawo da sauransu, kuma suna mu ababe da dama, dan mi Mali za ta yi da Senegal su samu port a can ko kaza kaza. Non, c'est pas ça. Akwai port sec da muke tsakaninmu da mu da Algeria. Yanzu gashi an rihe port kin Benin, yanzu gashi na Lome, ka gani, na Togo shi ma an kama matsala, tunda ko abin uranium kin da aka wannan a cikin wasu maganganu da na shi, kaga Macron ya ja kunnen Faure Gnassingbé kal ya bari wannan uranium kina mai huce ta ga Togo. To ta ga ina za mu iya hudda wa'ansu marchandise mu? Amma yanzu wannan port sec na Algeria, wanda shi ma c'est un projet avancé entre le Niger et l'Algérie. Muna da ababe da yawa da grand projet avec l'Algérie. On peut pas sacrifier tous ces projets là wanda gare mu, kuma ole da muna iya mu yi amfani da wannan projet kin namu don mu sasanta ita Mali da ita da Algeria. Wanne ne yi raisonnable tsakanin da Allah? Wanne ne hankali zai iya ɗauka? To ka gani, to amma wannan bai kamata ba, tunda wannan port sec na Algeria da gare mu, Agadas tattalin arzikinta zai tashi. Ka gane, daga nan yanzu fruit da ake na Agadas da wani légume da ake, za a iya shi ma a hudda shi à l'international a saida shi, ko dan les pays maghrébins a je a saida su. Yanda Maroc ba ta da komi, ko fruit ne kawai gare ta take saidawa, saboda tana da accès à l'océan Atlantique ko da teku da sauransu. To amma mu ma yanzu da Algeria, yanzu port sec nan da ake yi tsakanin Agadas da ita da na Agadas kinan, gashi da suna Assamaka zuwa Algeria, ai shi ma iya nan ana projet kin iya ci gaba. Ba za mu tsaye da duka ba komi.
To akwai ma hanya da ake yi a Trans-Saharian, ana na ana ta yi, ana ta yi. Za mu ci gaba, Alhaji, za mu ci gaba. Akwai
Ka gane ko, accès à la mer Méditerranée, ita tunda Algeria akwai mer Méditerranée kenan, daga nan kaga yanzu in ma wani port ne na biyu, ba muna da port ba a nan, duka za a kawo mu kayan mu. In muna so ma uranium kin zuwa gaba, daga nan ma ba iya hudda shi, tunda daga Agadez ne ya fito kawai, gashi nan kawai mer Méditerranée zai shiga da sauransu. C'est ça la géopolitique kenan. Duka mu diba intérêt kin mu inda suke.
Haka.
Okay, Muhammad.
To madalla Alhaji, na gode ƙwarai da gaske. Jama'a, kar ku shagala, wannan shiri ne na musamman, breaking news. Wato labaru ne guda biyu wanda muka samu, wanda muka ce ya cancanta mu yi magana bisa kansu. Gudan mun so mu yi magana wancan makon, amma ganin abin a yau ya tabbata. Ku da kanku kun sani a yau ana kama mana hari daga ko'ina, daga iyakanmu tsakaninmu da Benin, Najeriya, tsakaninmu da Mali da Burkina. Wannan kuma kun sani ne ana kama mana hari, ko ba gaskiya ba? Yanzu gashi Amurka ta kawo sojojinta a arewacin Najeriya. A daidai wannan lokacin, jajiberin da aka kawo hari a filin jirgin Yamai, muka ji labari shugaban ƙasar Chadi Kaka Debi ya ɗauki jirgi ya je wurin Macron. Ya je wurin Macron, an mishi tarbo na musamman, wanda shi ya kori Macron, ya kori sojoji, ya ce ya tsaida hulɗa da wannan ƙasashen, ƙasar Faransa. Ya je aka masa tarbo, ya nuna kansa kamar ya zo ya ce ma Faransa, da Allah na tuba, ku komo, ku komo, haba, ku komo, ku komo. Haka dai fuskar tasha ta nuna mini. Amma abin da yasa na ce za mu yi magana da Alhaji Bubakar, shugaban ƙasa yana da mashawarta, akwai mashawarta waɗanda ya naɗa. Da na ga wata mashawarta ta shugaban ƙasa ta huto ta yi magana, ko da yake 'yan gwagwarmaya da dama sun huto sun yi magana, suka ce mi hankali da Chadi, mi hankali da shugaban ƙasar Chadi. A daidai lokacin da muke magana akwai 'yan ta'adda, ɗan ta'adda musamman na Nijar wanda ke ƙasar Chadi. Ana ba sa makamai, ana ba sa kuɗi. Wani fashin bututu da aka mana ma a wani lokaci daga ƙasar Chadi aka yi shi. An ce shi wannan ɗan ta'addan, ɗan tawayen Idris Debi ma kaka ya san da shi. Yanzu menene ya kamata mu yi? Kafin in baka magana, Alhaji Bubakar, bari mu saurari wagga mashawarciya wadda shugaban ƙasa na data, conseiller spécial du président de la République Tchiani, wato ita ce Nathalie Yamb, ta yi magana da Faransanci. Zan sa muku ita minti 1 ku ji.
Président, ce vers quoi tu es en train d'aller là, ce n'est pas bon. Tout ce qu'on te propose là, sache que ce sont des pièges qu'on te tend. Ne crois jamais que la vérité d'aujourd'hui, c'est la vérité d'une vie. Les petites manœuvres qui peuvent te paraître tactiquement intéressantes à court terme ne tiennent pas la route face à des gens qui sont dans des réflexions et des projections stratégiques.
Les gars qu'on amène chez toi là, qu'ils soient de la DGSE, de la CIA, de l'État islamique, de chez Haftar ou de chez Hemeti, le boucher de Al-Fasher, un jour, ils vont te dépasser. Ce sont les mêmes avec qui tu vas dealer pour déstabiliser le Niger qui vont être utilisés contre toi pour te renverser ou t'éliminer un jour. Voilà l'exemple de ton père, Idriss, qui faisait « je t'aime, moi non plus » avec eux. Comme Mouammar, le père de Saïf. Regarde comment ils ont fini. Regarde comment Saïf lui-même a fini. N'entre pas là-dedans. L'intérêt de la France, c'est de retrouver l'Afrique d'avant, l'Afrique d'antan, l'Afrique de Foccart, l'Afrique des colonies. Son intérêt n'est pas de parler à un Tchad prospère, à un Tchad uni, à un Tchad apaisé. Son intérêt n'est pas de parler avec toi d'égal à égal. Tu as déjà oublié comment ils ont voulu te mélanger avec les affaires de biens mal acquis? Son intérêt, c'est qu'il y ait un laquais à la tête du Tchad.
Alhaji Bubakar, kaji Nathalie Yamb da Faransanci bisa kan wannan ziyarar da shugaban ƙasar Chadi ya kai ma Macron, a daidai lokacin da kai muna tsammani hamma muna cewa watakila gobe Chadi za ta shigo a cikinmu. A shekaran jiya ma an yi wani babban festival na Sahara wanda Niger ta tahi, Mali ta tahi, Burkina ta tahi a Chadi. Amma kuma kana zuwa gurin shugaban ƙasar Chadi. Shine nace Alhaji ya kamata mu yi fashin baki bisa wannan, mu ja kuma hankali na al'umma na ƙasa, su magabatan suna sauraren mu. Bismillah.
To, masha Allahu Muhammad, wannan magana tsakanin wata sabuwar alaka da ta kullu tsakanin kuma hallo Faranshi da ita da Chad tana bani mamaki, saboda wataran gaskiya abin iya bani mamaki daga waɗansu shugabanninmu na Afirka wanda hal yanzu sun gaza ganewa wace ce Faranshi, wanda kullum shugaban ƙasa iya jan hankali, iya jan hankalinsu a game da sharrin Faranshi. Lokacin da aka yi wani attack aka ma Chadi a wajen kogi na Chadi, aka kashe musu sojojinsu da dama, wanda shi da kanshi kaka ya zo shiga hilin daga, ya sa kayan shi na sojoji ya zo. Bayan a lokacin nan ne na huto na yi wani tsokaci har da harshen Turanci, na tura sako ga 'yan Chadi, na ce wannan sako ya isa zuwa ga shi kaka Déby de faire très attention avec la France. Na ce tu couches avec ton ennemi, c'est qui ton ennemi? C'est la France. Wane ne makiyinka a yau kai kaka? Horon shi ce. Na ce ka ɗauki exemple kin ton père. Ah, jusqu'à présent, c'est un point d'interrogation qui a assassiné donc le maréchal Déby. Et beaucoup de gens soupçonnent la France. Akwai empreinte kin horon shi a bisa kan wannan kisa da aka ma baban shi. Tunda manafucin waɗannan Turawa, lalle sai ka jima kana karatu zaka gane su wane ne horon shi. Kamar yadda shugaban kasa ya gane su wane ne, ya karance su kullum, shi yasa ke janyo hankalinmu a game da horon shi. Horon shi mutane ba su gane komai, sharrin horon shi ba kaɗan bane. Yanzu waɗannan ababe duka da aka huto bayan shugaban kasa ya huto ya gwada Lac Chad da abubuwan da ake tsarawa da saura, ba a jima bane ai aka kai harin wannan a wani sansani na soji na Chadi, aka kashe 'yan Chadi. To bayan haka nan ne kakai kori wannan les Français là waɗanda suke can sojojinsu, ya kori na Amurkawa. Ana gani ya ci gaba, har na jinjina mishi, na ce wallahi abin da kai ya yi daidai. Kai da Putin ya yi invité Rasha, ya baka honneur sosai. Ka gani Putin babu ruwan shi. Kamar yadda na ce muku ga shi Putin mutum ne wanda sa ido ne yake yi. Ku kai ni dai gashi na zan baka haɗin kai, zan taimaka maka duk hanyar da kake so, amma in ka ɗauki abin da ka ɗauka na tangent ɗinka kace ga abin da kake yi, Putin ido zai sa. Ba zai zo ba tun da ce yan pays souverain ya zo ce maka dan me za ka je ka yi alaka da wani ko kaza. Amma Putin duka ya gaya mishi a lokacin ma da suka yi rencontre, kamar ya bashi sata amsa. Ban gane kaka Déby ya gane ko bai gane ba.
Bai gane ba, ni a gani na bai, Alhaji Bubakar bai gane ba. Yau inda ya gane, kai da aka ma tarbo na musamman a Rasha, aka maka wannan tarbo wanda shugaban ƙasar Rasha ya maka, kai ne a yau kuma zaka ɗauka jirgi ka tafi Faransa, ka je kiri-kiri kana rungumar Macron ɗan Daudu, kana rungumar sa. Yau ai magana ka ce ai shi Putin yana kallo, yanda ka faɗi ne, ya zo yana kallon shi.
Shi Putin baya tahiya da wanda mutane suka in ka koma rigolo kawai, il te regarde, il t'observe kawai, il va rire, yace kai les Africains là ba san abin da suke so ba. Donc tu vois, to haka ne yanzu Putin sai da mishi rappeler, har ya mishi présenter kin condoléances na rashin ma'aikin shi. Ka gani? Don ka daina kwatanta mishi wanda kake tahiya da su wasu ne makisan ma'aikinka. Ka gani? A lokacin da aka zo aka yi introniser kin shi, waye introniser kin shi? Macron da Bazoum su suka tafi aka gayyata, su ne invité spécial a Chad. A gabansa aka zo aka yi introniser kin shi kaka. Na kalli bidiyo kin duka.
Yau ai Faransa ce, ai ba da zuma ka so ka faɗi kai shiru, ni faɗi baro ta zan yi. Yau ai Faransa ce ta kashe shi. Sniper ne na ƙasar Faransa ya kashe Idris Deby, ya halbe shi. Ka gane ko? Akan shi wannan ɗan nashi ya sani. Fashin baki, fashin baki ne muke. Alhaji Bubakar Jeka, bismillah.
Yanzu kama ka gane ko, wannan dai kai yanzu abin da ka faɗa ne, kamar mu abin da muke cewa, ka san abin da ake cewa in baka da katkat abubuwa, abin da dai ake zargi kuma duk yanda aka yi abubuwan, à qui profite le crime ne. Kamar in an kashe mutum sai a tambaya à qui profite le crime. Kenan yanzu à qui profite la mort d'Idriss Déby? À la France, bien évidemment. Ka gane ko? Nan daga nan zai kai mu ga wane ne assassin kin. Ka gane ko? C'est la France. Pourquoi kuma? Dan menene? Pour quel intérêt ita kwaran shi za ta kashe shi Maréchal Déby? Saboda Maréchal Déby a lokacin nan ya ɗauko wata tahiya na ya kare terrorism, ya kare Boko Haram. A lokacin nan da Muhammadu Buhari iya shugaban ƙasar Nigeria, da suka yi kafa wannan force multinationale mixte kin nan tsakanin Cameroon da Niger da Nigeria da Chadi. Ka gane ko? Eh, ita ce wannan force multinationale mixte da suka yi créer kinta pour endiguer da ko Boko Haram. To yanzu da suka fara cin nasara da yawa, sai horon shi ta ga za su musu banna da yawa. Ya kai Idris Deby da kan shi ke hawa bisa kan hilin daga, su suka ka ƙarshen Abubakar Shekau, shugaban Boko Haram, aka kashe shi. Yanzu da suka ga Idris Deby kuma ya fara nisantar kanshi da su, saboda akwai wani discours da ya yi wajen ƙarshen rayuwar shi, ya ce horon shi ce duk abubuwan da ya yi. Ya ce yanzu ya tuba, ya yi nadama, ya koma pan-africanist. Don haka daga yau sai yau ya kare da harkar horon shi. Ya kama Rasha, ya koma gurin Rasha. Yanzu a lokacin da ya dévoiler kin duka abubuwan da horon shi take yi a cikin Sahel. Da G5 Sahel da suka yi saboter lokacin da shi da Mahamadou Issoufou sun yi ƙoƙarin su, ya kasance a kowane lokaci iya Niger. Shi Idris Deby kafin ya rasu ya kai shiga uku Niger suna gamuwa da shi da Mahamadou Issoufou. G5 Sahel da suka yi ta da Mauritania da wane ne, babu financement, babu komai. Idris Deby shi ya je ta lobby dan a samu reconnaissance ke ita wannan structure kin tasu ta G5 Sahel au niveau de l'ONU kenan, wanda in sun fara kashe terrorism ka a ce wai suna genocide ko suna kashe innocent, waye waye, kaza kaza. Ya je nemi wannan, ya samu wannan appui, ba a bashi ba, babu financement, babu komai. Daga baya ina gani ko Emira ne ko Saudi Arabia suka bada wani kuɗi, kuɗin kuma daga baya Macron ya amshe, kuma Macron ina kan ya ɗauki control kin, suka ɗauki control kin ita G5 Sahel kin, wanda ba su so a kashe terrorist kin tunda tare da terrorist suke aiki. Ka gane? Aka yi sabotage kin ita G5 Sahel kin har ta tarwatse daga baya. To wannan shine Idris Deby, tangent kin da ya bi, ya bi hanya ce wadda za ta kawo kwanciyar hankali. To horon shi bata so ba, suka ce wannan ya kamata a yi éliminer shi da wuri, saboda iya so ya zo tona mu asiri, kuma iya so zo ka ƙarshen waɗannan terrorist kin. Gashi yanzu ya an kashe shugaban Boko Haram, an yi kaza, an yi kaza, kenan iya kashe alikin su yan ta'adda. To kaga abin da yasa aka kashe Idris Deby, wannan shine abin da yasa aka kashe shi kenan. To yanzu kamar yanzu abin gashi nan muna gani abin da suke yi. Yanzu gashi an kashe dan gidan Kadafi. Zan wannan na ɗan buɗe parenthèse ne, zan dawo magana taka ta kaka Debi dan mi hatsarin da ya shiga a yanzu. An kashe Saif al-Islam shekaran jiya a Libi. Saboda me suka kashe shi? Sun kashe shi parce que iya so ya yi unifier kin ita Libi, ya haɗa kansu, kuma ya samu ya maido irin wannan abin zamanin baban shi, tunda iya da dossier da yawa na waɗanda suka kashe baban shi. Kuma Sarkozy an hudo shi daga kaso yanzu kenan. Sarkozy shi ma da kanshi il peut chercher à se venger kenan, à qui profite le crime shi ma nashi na kisan Saif al-Islam. Amurkawa, les Otaniens da suka kashe uban shi kuma da horon shi, wanda Sarkozy da Obama da Cameron, waɗannan duka su ne suka yi leading kin aka je aka kashe Gaddafi. To wannan ka gani yanzu ya zo za a yi élection gag, suna gani kuma ci zai, suka ce kawai gara a je a yi éliminer shi. Ka gani, kaka Debi ya shiga cikin tsaka mai tsami saboda akwai relation kin shi da shi da Hemeti. Hemeti a nan Sudan, matsalar Sudan. Kaga akwai Chad a ciki. To kenan ba a so matsalar ta ƙare ta Sudan, yanzu dole za a janyo shi cikin wannan kankin. Shi yasa Macron ya invite kin shi, kuma ana gani iya so shiga.
iya rapprocher kin kanshi da 'yan AES. An je an yi entraînement guda biyu da shi da Togo a nan Tawa. Ka gane ko?
Haka ne.
An yi entraînement da su, an gayyace su. Kenan wannan zuwa gaba za su je su shiga AES. To tun yanzu gara duk abin da za su yi, su zo su janyo shi Kaka Déby jikinsu don a ci gaba da kuntata ma AES. Kaga wannan danger kin da yake courir, kuma daga ƙarshe in ya kiya, shi ma su iya éliminer kin shi inda suka yi éliminer kin baban shi. Iya nan iya wani enjeu très dangereux. Wannan conseil kin da Nathalie Yamb ta bashi, conseil ne mai kyau. Ya kamata ya shurare shi, ya kamata ya ji. Ba yau ba, tun lokacin da aka yi abin wannan na Boko Haram da suka je suka kai musu hari, akwai 'yan Chad diya da suke bibiya ta. Na ce to wannan ku isar ma da shugaban ƙasar ku ya shiga cikin taitayin shi, ya yi hankali da kwaran shi. Gaskiya. To kenan ka gani mu a yanzu wanne encerclé.
Haka ne.
Yanzu tun da sun gani kotun Chadi muna da ɗan dama dama, to yanzu shine kuma ake so a janyo shi Kaka Déby. Shekaran jiya da Macron ya accuse kin shi da détournement des deniers publics ko kuma menene na Chadi, ya sayi veste, ya sayi wane ne, kwaran shi ta kai karan shi, ta yi wani waye waye. Waɗanda suka maka wannan, in ka san ciwon kanka zaka tashi yanzu. Mutum bayan ya maka shari, kuɗin ƙasar ka ne ba ni kwaran shi ba ne. Kuma in ma ta kwarin SK Macron iya da wani inci wanda zai ce shi ya zo ya ce a kaza kaza, ai ya yi détourner kin kuɗin Chadi, ya yi wane ne kaza kaza. Ka gani ya mishi chantage. To amma yanzu tunda Macron ya ga tashi ta ƙare, to sun rasa yadda za su yi. Kaga yanzu da Trump suna nan suna shan zafi, yanzu da Rasha suna shan zafi, yanzu ya za su yi? Ba su da wata échappatoire sai Afirka. Kenan yanzu duka waɗanda suke za su samu alliance da su daga cikin dirigeants africains za su yi ƙoƙari su gani don su ba AES matsala. To kaga wannan c'est un jeu très dangereux shi Kakai kenan yake yi. In conseiller shi suna iya su yi conseiller kin shi, in su shugabannin mu wanda suke da alaka da shi mai kyau, su ci gaba da ba shi nasiha ya kiyaye. Iya kai kanshi zuwa ga mahalaka ne. Straight.
To kuma Alhaji, Allah kiyashe ka da wanda ya ɗarme ma gindi, wanda ya kama ma, wanda ya aza ka bisa kan mulki.
Shine matsalar.
Ka gane ko? Wannan da shine za mu kawo ƙarshen watan breaking news namu. Alhaji Bubakar, na gode, kana cikin abin gaugawa na kireka, saboda abin ne na gani ya cancanta a matsayin mu ni da kai. Bai kamata ba mu yi shiru. Wannan shafin guda biyu ya kamata al'umma a Nijar da dukkan wurare daban-daban da ake sauraron mu a duniya su tashi waton Talata su ji abin da muke nufi da kuma abin da ake ciki. Yanzu sai mu yi sallama, mu ce ma jama'a kuma sai idan Allah ya sa akwai wani breaking news, ko da yake ba ma fata a yanzu, amma ni za ku ƙoƙari ku tarbe ni a ranar Laraba a cikin filina na Tokaji. Alhaji Bubakar, na gode ƙwarai da gaske, Allah saka da alheri.
Muhammad, kafin nake rikewa, shi yanzu shawarar da zan ba 'yan ƙasashen AES a game da Kaka, sai dai kawai su yi taka tsantsan. Abin da zan ce, su yi taka tsantsan, kuma j'ai fait confiance à nos dirigeants, surtout a shugaban kasa Général d'armée Abdulrahman Tiani. Duk irin protection da za su iya bashi, za su bashi, kuma tunda muna da alaka mai kyau gaskiya da shi Kaka Déby. Amma ban sani ba, rishin kwarewa ne a bisa kan fannin siyasa yasa shi je wannan abin, amma il joue un jeu très très dangereux, tunda na san shekaran jiya na ga Lamine Zeine da wannan minister wannan tamu ta artisanat da sauran dai ministrori, na gansu sun tafi Chadi. Akwai alaka mai kyau tsakaninmu, kuma Kaka iya san alaka da mu, amma sharing Turawa ya kiyaye, su ci gaba da bashi nasiha, kamar akwai yarintaka a tattare da shi, a ci gaba da vedin shi, a ci gaba da turke shi, ka gane ko? A kwatanta mishi sharrin wa'annan mutane ya gane. Eh, amma ba za mu ce ba, ka gane ko, Kaka hal yanzu wai kamar c'est notre ennemi, a'a, tunda ka san shine matsalar mu, matsalar mutanen mu, daga an ga wani abu a ce to ka dan haka yanzu mu yanke da mu da Chadi, kamar yanzu abin da ke faruwa tsakanin Niger da Algeria, ko ba gane ba? Il faut être mature en matière de géopolitique. Ka gane, ya tafi can, ya kai shi da shi da wannan, za mu san me ya kai shi, kuma muna bibiyar abubuwan, amma mu ba mu da yanci, shi c'est un pays souverain, donc ba za mu hana shi bai je alaka da wanda yake so. Amma mu in mun ga alaka za ta cutar da mu, mu ne ya kamata mu san matakan da za mu ɗauka. Wannan shi ne.
Na gode.
To don haka Muhammad, Allah saka ma da alheri a game da shi wannan gayyata da kamuni. Eh, Allah ya taimake mu, kuma Allah ya kawo kwanciyar hankali a cikin ƙasashen mu.
Amin.
Allah ya kare shugabannin mu.
Amin.
Wannan duk ababe da muke gani, guguwa da take tunkaro mu ta wannan harka ta siyasar duniya, Allah ya hudda mu salim alim.
Amin.
Eh, insha Allah kenan, insha Allah za mu dasa aya anan.
Amin.
Nagode, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin. Salamu alaikum Alhaji. Nagode. Nagode ƙwarai. To, jama'a kun ji, da wannan ne zo ƙarshen firar waton ta breaking news wadda kuka ji ba ku saba ji na ba a ranar Litinin.
Amma abu ne ya zo a daidai lokacin da ya cancanta mu yi shi da gaugawa, saboda al'amari idan ya shafi ƙasarmu, ya shafi rayuwar tahiyar AES, ya cancanta ne, babban nauyi ne bisa kanmu mu hoto mu yi magana, ko ba gaskiya ba? Sabila haka ne na ce ni kaɗai ba zan yi ba, saboda abin yana da yawa. In na ce ni kaɗai zan yi, wallahi zan ƙure kuma zan kasa ƙarewa yadda ya kamata. Amma da yake Alhaji Bubakar muna gwagwarmaya tare, kuma a duk a lokacin da na ɗauki waya na yi kiransa, na ce ga abin da nake so mu tattauna bisa kansa, sai ka ji ya ce masha Allahu, insha Allahu Muhammad Ataka, shirye nike. Alhaji, na gode, Allah saka da alheri. Jama'a, daga nan Amurka nake cewa Allah Ubangiji ya sada ni da ku a gobe Laraba a cikin filin Tokashi. A madadin Kabiru, wanda shi ma bai san da shirin bai tashi a gaggauce ya yi editing kinshi, shine producer, nake cewa mu huta lafiya, sai Laraba insha Allahu. Wassalam.